To wai ya za ku yi da bashin raka'o'in sallah kuma da muka yi magana? Ka san har yanzu bashin nan suna fama da shi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma gashi sallan mu iri ɗaya da kowa, ba mu da bambancin sallah. Sun yi su yi mana sharri a ɓangaren sallah, abu ya gagara. Matsalar da ta faru shine su raka'o'in sallai a Ƙur'ani Allah ya kawo su. Sallar azhar da ake huɗu, la'asar ake huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, sallar juma'a biyu, sallar asuba biyu. Dukkan al'ummar duniya haka suke sallah, mu ma haka muke yi. Sai muka ce amma matsalar da kuka samu, sai kuka riƙa tambayar mu wai ina suke a Qur'ani. Sai kuma ga su a Qur'ani muka kawo, aka waye gari kuma ba wannan umarnin a hadisi kwata-kwata.
Ƙwarai kuwa.
To su ma kuma masu bin ku sun ɗauka wannan umarnin a hadisi yake. Sai muka ce a'a, duk hadisi ba wani hadisi da ya ba da umarni aka ce ku yi sallah azhar raka'a huɗu, ku yi sallar la'asar raka'a huɗu, ku yi magariba uku. Muka ce Qur'ani shi ya ba da wannan umarnin, shi yasa ake irin wannan salloli adadi ɗaya muke yi da duk wani musulmi na duniya.
Gaskiya ne.
Amma bambancin ba ku da shi a hadisi, kun yi tsammanin akwai, shi yasa sai kuka riƙa tambayar mu a Qur'ani. Ba kwanaki wani ya yi ɗimuwa ya kira waya ba? Eh, bari ku ji bashin da ke kanku. Tun wanda ya kira wayan nan muna nan mu jiran ku kawai muke yi.
Gaskiya ne.
Saurara ku ji, a jiwa zai ƙwace shi. Bismillah.
Ba hadisi, mu aje Qur'ani yau gehe guda. Ka kawo mana kawai wannan umarnin hadisi. Dan uwa, tsakaninka da Allah, kana da wannan umarni ko baka da shi?
Ai hadisi manzo Allah ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake. To sahabbai sun rawaito gashi yanda yake, ko annabin bai da sahabbai ne?
Sahabi ne. Yawa, to sahabin da ya ruwaito yanzu shi zaka ga mani mana, ka ce sahabi wani gaya ya ce annabi ya ce ku yi sallah raka'a kaza. Ai yanzu ka yarda sahabi ya ruwaito ko?
Amma ya ce ba ai annabi, ai wannan hadisin sallah a game da rakoyi ba ya ma annabi ya ce ba, sabila da kullun yana yi ana Sai ya faɗa ba, ana gani.
Oh, bai faɗi. Yanzu kai Yawa, zan tambaye ka, kai yanzu ka ga annabi?
Ana gani a aikace. Ni ban gan shi ba, kai ka gan shi?
Yawwa, amma kai ka yarda da hadisin da aka ruwaito ya ce ku sallar isha'i raka'a huɗu? Ai ka yarda da wannan hadisin ko?
A'a, aka rawaito eh.
Eh, ka yarda da shi ko?
Na yarda.
To jawo shi.
Na yarda da shi.
Jawo shi, jawo shi.
Yanzu haka baran abinda nake ciki ba, baran iya ka maka hadisin ba, amma hadisin
Ya haɗu da rijiyar masussuka. Sai da nazar na shirya mashi rijiya, na ce ai ka yarda da wannan hadisi wanda ya ba da umarnin raka'o'in sallah ko? Ya ɗauka akwai, ya ce ya yarda da shi. Nace to jawo shi, saboda ni na san babu shi. Qur'ani shi ya ba da wannan raka'o'in sallar da muke yi. Shi yasa kaga al'ummar duniya duka haka muke sallah, mu yi azhar raka'a huɗu, mu yi la'asar huɗu, mu yi magariba uku, mu yi isha'i huɗu, mu yi sallah asuba da juma'a biyu.
Gaskiya ne.
Qur'ani ya ba da wannan umarnin, amma ba a samu wannan umarnin a hadisi ba cewa hadisi ya ce ku yi sallah kaza raka'a kaza. Qur'ani shi ya ba da umarnin, shi yasa muke yi iri ɗaya tare da ku. To sai suka yi ta zaton a hadisi yake.
Ƙwarai kuwa.
In dai da umarni ne a ba da fi'ilu amr, umarni a ce ku sallar azhar raka'a kaza, wannan Qur'ani ya ba mu wannan umarni, ya zama muna yi iri ɗaya da ku. Amma wallahi a hadisi ba a ba da wannan umarnin ba. Allah ya sa kuma ka san abin da ake kira umarni, domin alalahul khalqu wal amru.
Wal
Ina fata an gane, sai an ba da umarnin abu sannan yake zama addini.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kenan kun bata cewa tunaninku cewa a hadisi ne. Yanzu ai gashi duk kuna sallah, duk mai sauraron karatun nan in musulmi ne yau ɗin nan yayi sallah, ko ba haka ba?
Haka ne.
To kaga tunda abu ne da kake yin shi kullum, bai buƙatar sai kai dogon bincike. Gaya mani ina hadisin da ya baka nan umarnin. A Qur'ani ne Allah ya faɗa muke yi iri ɗaya da ku, amma ba ku da naku shi a hadisi.
Babu.
Sai kuka yi tsammanin a hadisin yake, kuka fara tuhuman mu, sai muka zaro shi a Qur'ani muka ce to amma ku ku kawo naku a hadisi, kuka rasa. To yanzu wannan bashi ya za ku yi da shi?
Yana na ana bin su.
Wannan abun kunya da kuka tafka ma mabiyanku ya za ku yi?